Ya yi baki biyu, za a yanke wa abokin harƙallar Abba Kyari hukunci a kes ɗin Hushpuppi. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a zauren labarai da rahotanni, inda muke zaƙulo ko farauto muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka ko ma duniya baki ɗaya. Yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton, amma kar ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau 18 ga watan Yuli ne za a yanke wa wani wanda ya kasance abokin harƙallar Abba Kyari, wanda ya amsa laifinsa na hannu dumu-dumu a damfarar wani Balarabe na adadin kuɗaɗe da suka kai dalar Amurka miliyan 1.100. A cewar kafar sadarwa ta Premium Times, ta rawaito cewa wata sabuwar takarda da ta fito daga wani kotu ta nuna yadda Yusuf, abokin harƙallar wato Abba Kyari, ya musanta abin da ya faɗa a mana a gabanin shari'a da ya gabata kenan a watan Fabrairu, inda ya musanta laifin da ake zarginsa da shi, inda kuwa gwamnatin Amurka tana kan bibiya, ko in ce bin diddigin wannan shari'a, inda a so samu take buƙatar a mayar da kes ɗin Abba Kyari zuwa can don amsa ko kuma karɓar laifinsa. Idan za ku iya tunawa, Abba Kyari dai, wanda ya kasance mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda aka dakatar da shi a kwanakin baya sakamakon kama shi ko kuma zarginsa da haɗa kai da safarar miyagun ƙwaya. To Allah ya kyauta, kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe don samun bidiyo na gaba.